Babbar jam'iyyar adawa ta Najeriya kuma jam'iyyar ta haɗaka wato African Democratic Congress (ADC), wacce take fama da rikicin cikin gida akan shugabancin jam'iyyar, ta maka hukumar zaɓen Najeriya wato INEC a gaban kotun tarayya da ke Abuja, yayin da jam'iyyar take neman kotu ta sa hukumar zaɓe ta INEC ta maida sunan shugabanninta na riƙo da kuma sunayensu na National Working Committee. Kana ta sa INEC ta halarci zaɓuɓɓukan tarurrukan da jam'iyyar za ta gabatar wato Congress da za ta gabatar ranar 14 ga wannan wata da muke ciki a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Wanda hukumar ta INEC ta ce hakan ya saɓa ƙa'ida kasancewar akwai shari'a a gaban kotu, wanda hakan ne ya sanya hukumar ta INEC cire sunan shugaban na hukumar David Mark daga cikin shafinta na yanar gizo, wanda hakan ya jawo cece-kuce a ciki da kuma wajen Najeriya, yayin da ake gani cewa kana ake zargin cewa hakan ya faru ne kasancewar jam'iyyar APC ta ɗauki nauyin wasu daga cikinsu domin su kawo mata farraka a cikin jam'iyyar ta ADC, wanda mutane ke raɗe cewa an sanya ɗaya daga cikin membobin jam'iyyar wato Nafi'u Bala, wanda a baya ya yi murabus daga mukaminsa kafin a naɗa su David Mark da su Rauf Aregbesola a matsayin 'yan riƙon ƙwarya, wanda Nafi'u an hango shi cikin wani bidiyo lokacin da ake ƙaddamar da su Rauf Aregbesola da Sanata David Mark a matsayin shugabannin jam'iyya da za su jagoranci National Working Committee, wanda daga baya ne shi Nafi'u Bala ya ce sam Atafau bai san haka ba, wanda ta kai ga hukumar ta INEC aiwatar da hukuncin cire sunayen shugabannin jam'iyyar daga shafinta na yanar gizo, wanda hakan bai yi wa 'yan jam'iyyar ta ADC daɗi ba, suka sake garzayawa kotu, kasancewar kotu baya ta yi hukunci ne akan a tsaya da a status quo, wato inda ake tsaye a baya, wanda shi Nafi'u Bala ya ci gaba da ayyana kansa a matsayin halastaccen shugaban jam'iyya, wanda masana fashin baki akan doka suka ce idan aka ce status quo yana nufin a koma ne inda aka tsaya, wato yayin da David Mark da Rauf Aregbesola za su ci gaba da riƙe jagorancin jam'iyyar. A ɓangaren shi Nafi'u Bala kuwa ya ce Tafau bai san wannan ba, kasancewar su shugabannin jam'iyyar na baya sun yi murabus, kana hakan ya ba shi dama kasancewarsa shugaba da ke riƙe da wakiltar arewa maso gabashin Najeriya, wanda ya zama doka ta ba shi dama a tsarin kundin tsarin jam'iyyar ya zama shugaba, wanda shi ko ɓangaren David Mark suka ce sam ba su haka ba, wanda shi Nafi'u already ya riga ya yi ajiye murabus ya bar jam'iyyar, wanda wasu ke zargin kuɗi aka bashi domin ya kawo musu cikas da katsalandan a cikin harkokin jam'iyyar ta ADC mai mulkin na mai. Yanzu dai abin da ake jira shine hukuncin kotu. Shin me kotu za ta ce game da buƙatar jam'iyyar ta ADC? Shin za ta ba da dama wa hukumar INEC ko umarnin cewa INEC ta ci gaba da halartar wuraren taron na jam'iyyar ta ADC? Ko za ta ƙi bin umarni kamar yadda ake zargi cewa tana aiki ne wa jam'iyyar ta APC mai mulkin Najeriya, wato za ta taimaka mata wurin yaƙar jam'iyyar ta ADC? Yanzu dai ido ya koma ga kotu. Shin me kotu za ta aiwatar, kana me kuma jam'iyyar INEC za ta yi biyo bayan hukuncin da kotu za ta zartar akan badakala da dambarwa da ke faruwa cikin jam'iyyar ta ADC na cikin gida da waje? Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, kada ku manta ku danna mana subscribe kuma like sannan ku sharing. Sannan ku kasance da mu a bidiyo na gaba domin samun ingantattun rahoto da zarar mun ɗaura. Ku kasance lafiya.